Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake tsinci da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tambari. Karasawa gare su Fadila ta yi ita da Saima, sai ta ɗago ta kalle su, ta faɗa a jikinsu tana kuka har su ma suka taya ta. Ana gama farfita daga kotun, Ummita ta kalli mahaifiyar nata da hawayenta ta ce cikin karyayyen murya da kasala, "Amma, ina so yau mu bar garin nan. I am fed up with this place. Please, mu koma Gombe yau, kin ji?" Gyaɗa mata kai Amma ta yi. Daga haka suka kalli juna da ƙawayen nata, ta kuma rungume su tana faɗin, "Nagode, nagode sosai. Zan dawo wata ran za mu gana. Yanzu ina buƙatar hutu, zuciyata na buƙatar hutu." Gyaɗa mata kai duk suka yi don sun fahimce ta. Duk tare suka fito suka yi sallama. Da airport suka so tafiya, amma babu immediate flight, sai kawai Amma ta kira Justice Suleiman ta sanar da shi abin da Ummi take so. Assigning wani direba yayi, ya ce ya zo ya tafi da su Gombe don babu wanda zai iya direban har shi kanshi, bare ya ce su jira shi. Zama a motar suka yi, Ummita na ta kuka kamar yau aka fara case. Amma dai na rungume da ita, nata hawayen ma kafewa yayi. Sai Nana da ke kukan ita ma tana kwance kafaɗar ammanta ɗaya side ɗin. Suna nan zaune direban ya zo, dama ɗaya daga cikin drivers ɗin Justice Suleiman ɗin ne na nan Abuja da suke kai sa airport. Da zuwansa ya musu sallama, suka gaisa sama-sama, ya shiga motar ya ja su da high speed. Ummita ta ce ya ja motar don ta tsani garin baki ɗayan, ba ta muradin kuma ganin garin har Sulejan ko a mafarkinta. Hajiya Sfa'u da ta gama sauraron shari'a ta tashi a fusge ana fitar da Uzair, tana marin shi, tana ihu, tana kuka. Da ƙyar direba ɗin ta ya ja ta zuwa mota ya tayar da nufin su tafi gida, amma ta ce ya sauya hanya zuwa family house ɗinsu, yau ita da mahaifiyarta ne, don duk laifin kan mahaifiyarta ya koma. Tana kuka tana tuno ɗanta, ba ta kan Ummita take ba, don burinta su kai gidan kawai ta gana da mahaifiyarta. Shi kuma Amjad da ya zauna shiru a kotun ya danno audio record, ya tabbatar ya na dangin shari'a don ya ba yayan shi ya ji kamar yadda yayan nashi ya buƙata. Shi kan sai da ya share hawayen tausayin Ummita ya fi sau nawa. Shi ma ya juyo da motar ya nufi hanyar Suleja. Sun yi tafiya ta tsawon awa 9 daga Abuja zuwa Gombe saboda sun samu hold up a wasu wurare, shi yasa tafiyar ta musu tsayi. Dan a lokacin da suka iso Gombe zazzaɓi ya rufe ta, da ƙyar Amma ta taimaka mata suka ƙarasa cikin gidan. Da zuwan su ta nufi ɗakinta da ita ta kwantar da ita, aka kira family doctor don ya zo ya duba ta. Bayan misalin mintuna da basu gaza 20 ba, dokta ya zo ya dudduba ta, ya yi ƙoƙarin sa, sannan ya mata allurai, ya sanar da Amma matsalar da ke damun Ummita currently, wanda ba komai ba ne sama da shock and trauma. Don haka ya yi urging ɗinsu da su tabbatar sun bata kulawa ta musamman yadda ya dace, don a gajiye take, tana buƙatar hutu. Godiya Amma ta mai ta wuce, sannan ta tura Nana zuwa ɗakinta don ta yi wanka ta kwanta. Ita ma yau kusa da ‘yarta za ta kwana. Shekaru 5 da ɗori ba su jima da zama sai sama-sama bata san damuwarta ba. Abin da ya faru ba ƙaramin ɗagawa Amma hankali yayi ba, amma in ta tuno da cewa komai ya zama sai dai tarihi yanzu, sai ta ji sanyi a zuciyarta. Ita ma wankan ta yi, ta yi sallolinta, tana yi wa Allah godiya da ya nuna mata ƙarshen wannan musiba ya sa ya zamo tarihi a rayuwarsu. Saukowa ƙasa ta yi, ta nufi kicin da kanta ta haɗa Nana oat, ta zuba mata milk da sugar, one full cup, ta saka spoon ta kai mata ɗakin. Dama yanzu ita ma Nanan ta idar da sallah tana shirin zuwa ɗakin Amma dan a nan take son ta kwanta. "Amma, kin zo ne? Dama yanzu zan zo gurinki, ni ma a nan ɗakin nake son in kwana." Riƙo hannunta Amma ta yi suka zauna, ta fara feeding nata. Ba gardama Nana ta rinƙa karɓa har Amma ta gama, ta ja hannunta zuwa gadonta ta kwantar da ita, tana shafa fuskarta, sannan ta ce, "Kwanta ki bacci Nana, kar ki manta ki addu'ar bacci." Ta ɗora mata da good night kiss a goshinta, ta juya ta fita. Komawa kicin ta yi ta haɗa fast soup da zallar vegetable da sardine, fresh fish ya yi ruwa-ruwa, ta juya cikin wani bowl gaba ɗayansa, sai ta kuma ɗora wani ruwa, ta dafa couscous da boiled egg, ta juye a plate, ta jere a tray. Warm water ta tsiyayo daga flask ta zuba a wani jug ƙarami, duk ta ɗora bisa tray ɗin. Fitowa ta yi zuwa ɗakin ta inda ta ajiye tray ɗin akan wani ƙaramin tebul, ta dawo gadon ta zauna ta ƙura Ummita ido. Hawaye ne ya hau sauko mata yana ɗiga bisa kumatunta. Allah kaɗai ya san ƙaddarar da ya haɗa Ummita aure da mijinta. Su ba su sani kowace irin ƙaddara ce, Ubangiji ya sa iyakarta kenan. Tana ta kallonta tana baccin gajiya. Saka hannunta ta yi ta share hawayen fuskar nata, ta ja hanci, ta ɗau wayarta ta duba time, kusan 12 na dare. Sai ta yi dialing wani number da aka yi saving da Amo, ta saka wayar a Ta some seconds da kiran aka ɗaga, sai kawai ta fashe da kuka ta kasa magana har sai da aka mata magana ta ɗaya ɓangaren, sannan ta ce, "Amo, I'm happy but I'm sad." Ko me aka ce mata? Sai ta kuma cewa, "I'm a mother, I don't act like one." Sai kuma ta ci gaba da kukan har daga bisani ta ce, "Sai ka dawo, safe trip." Daga haka ta aje wayar tana mai ci gaba da kallon Ummita da ke bacci. Kamar bayan wasu mintuna da gama wayar Amma, sai Ummita ta buɗe idanunta a hankali tana mai juyowa da kyau daga right lateral position da ta kwanta. A hankali da fara'a shimfiɗe saman fuskar Amma ta matso tana taya ta tashi zaune. Supporting nata ta yi da fulo ta ɗanyi leaning bayanta da shi. Zama kusa da ita Amma ta yi tana kallon ta, sai Ummita ta ga kamar mahaifiyar nata na cikin damuwa, sai ta murmusa. Hakan ya saka Amma jin daɗi a ranta ganin ɗiyar nata ta sake jikinta. "Nuri, bari in kawo miki bowl ki wanke bakinki. Ki ci wani abun, na san kin jima rabanki da abinci." Ummita bata hana ta ba, ta tashi ta je ta ɗauko bowl da wani toothbrush cikin pack ɗinsa, ta saka toothpaste ta zo mata da shi. Da taimakon Amma Ummita ta tsaftace bakinta, sannan Amma ta yi presenting mata hot soup ɗin da ta mata. Matuƙa Ummita ta ji daɗin miyar, ta san duk ƙwarancewarta a fannin girki Amman tata ta ninka ta. Ta juya don wannan fannin nata ne, daga gare ta ta gada, sai dai still knowledge ɗin Amma a nan yake ta laƙanci girki. "Amma na, thank you, na ji daɗin miyar," ta faɗa ta da murmushi a fuskarta, sai ita ma ta maida mata martani, "To, bari in baki abinci ki ci ko?" Gyaɗa mata kai ta yi. Ammi ta zubo mata kuskus ɗin da sliced egg ta fara bata da kanta. Zallar kuskus ce fara, amma an mata dafuwar Maggi da gishiri yayi watsar-watsar haka, sai aka yanka cook egg a ciki round aka yi garnishing don ya bada attractive appearance. Daɗi sosai Ummita ta ji ganin one of her favorite, dan a lokacin tana gida kusan duk dare shi take ci kafin ta kwanta bacci. Dalilin da yasa Amma ta mata shi kenan. "Thanks, Amma." Feeding nata Amma ta hauyi a hankali har ta ƙoshi, ta ma Amman godiyar abincin. Mai da hankali Amma ta yi gare ta tana ta kallon ta, ita ma ita take kallon. Daga bisani ta kwanta jikin Amman, ba daɗewa baccin ya kuma ɗaukar ta, kamar minti 5 ta fara baccin nata. Amma ta tada ta tana ce mata ta tashi ta taimaka mata ta yi sallah, dan tun sallah azahar har isha'i duk bata yi ba. Da ƙyar ta yi alwalar ta zo ta yi sallolin a zaune, tana idarwa ta kwanta jikin Amma sai bacci kuma. Sai a sannan Amma ta samu kwanciyar hankali, ita ma baccin ya ɗauke ta. Juyinta na uku kenan akan gadon sai ta buɗe idanunta ta ga babu kowa a ɗakin, kuma dubawa ta yi ta ga ba kowa sai ita ɗaya. Tsintar kanta ta yi da sakarwa kanta murmushi, sai ta tashi zaune. A nan ta ji kamar ba ta yi zazzaɓi ba. Jiya ras ta farka har ta tashi ta nufi gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta, tana ji kamar an sauya ta daga old Ummita zuwa new one. Hannunta ta kalla ta ga yadda ya yi layin handcuff da aka rinka saka mata. Murmushi ta yi mai ciwo tunowa da irin tambarin da Asim ya yi mata a rayuwarta. Ko a hira bata taɓa sakawa za ta yi rayuwa ko kusa da hanyar cell ba, bare har a ce za ta shiga cikinsa ta yi zama ba, sai gashi aka wayi gari ita ce da zama da yin rayuwa har sama da wata a prison. Hawaye ne ya zubo mata, ita kanta ta san ba duka zaluncin da Asim ya mata ba ne ta faɗa a kotu ba, amma ta san inda rai to da rabo. A kwana a tashi tana zaman wahala amma tana ɓoyewa, yau ga sakamakon haƙurinta. Tsakaninta da Asim addu'ar samun rahamar Ubangiji ne Allah baya da haka ba ta jin akwai wata kyakkyawar addu'a da za ta iya yi mai ko mahaifiyarsa. Ta san abin da ciwo ka rasa ɗanka ɗaya tal a duniya, amma hakan ba yana nufin ka ɗora zarginka akan kowa ba ne. Dole ka zauna ka yi nazari, ka yi zurfin tunani da bincike, sannan ka yanke hukunci. Ƙara kallon kanta ta yi a mirror, sannan ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta juya ta nufi toilet ɗin Amma ta shiga. Kwanciyarta ta yi cikin bathtub ɗinta, lumshe idonta da ruwan ɗumin na ratsa ta a hankali tana jin sauƙin jikinta. Sai da ta daɗe sannan ta fito daga bathtub ɗin ta dawo ɗakin ta zauna. Don shafa cream sama-sama ta saka wata doguwar rigar Amma baƙa, ta ɗaura mayafin rigar ta fito zuwa ƙasa. Ba ta da waya a hannunta, in fact komai nata ba ta da shi, daga ita sai ita, kuma tana da buƙatar yin waya da su Fadila, but za ta yi amfani da wayar Amma kawai. Hangota Nana ta yi tana saukowa, sai ta taso da gudu.
Dama yanzu suka gama breakfast, aka bar mata nata akan in ta farka sai a kai mata. Fadawa jikinta Nana ta yi, sai ta ɗan yi dariya ta ce mata cikin sigar tsokana, "Wani Nana, karki karya ne, ina zan iya da wannan ƙibar taki?" Da sauri Nana ta ɗaga daga jikinta ta kyaɓe fuska kafin ta yi wani abun, sai Ummita ta mata dariya ta riƙo hannunta suka ƙaraso inda Amma take. Gada ta ta yi tana tambayar ta gajiyar aiki, sai ta murmusa ta kalle ta ta ce, "Nuri, ke zan tambaya, da fatan jikinki ya yi sauƙi ko?" Gyaɗa mata kai ta yi. Daga hakan suka ɗan yi hira kaɗan, sai daga bisani Ummita ta karɓi wayar Amma don kiran Fadila. "Ki bari an jima Hashimu zai dawo na aika ya kwaso miki abubuwan buƙatar ki da ke can gidan, shi da Mama Asiya." Shiru Ummita ta yi, ba dan abubuwan nata masu mahimmanci ba da Amma ta ce ta bar su kawai, don duk abubuwa da suka shafi can gidan ba ta muradin ganin sa bare ta riƙe a matsayin nata. Komai game da garin nan ya gundure ta. Ba a ɗaga kiran ba sai ta miƙa Amma wayar tana kwanciya jikinta, sai da Amma ta ɗaga tana faɗin, "Tashi ki ci abinci Nuri, halama dalilin da yasa kika ƙi yin jiki kenan, baki son cin abinci." Murmushi ta ma Amma tana faɗin, "La Amma, ke ma abin da zaki ce min kenan? Kullum haka Lila ke cewa, kuma fa ina cin abinci sosai." Kallon ta Amma ta ce, "Ban yarda ba, dan ban ga alama ba, duk baki ƙaru ba sai raguwa da kika yi, jiki fa." Tashi daga jikin Amma ta yi don ta rufe mata baki daga ci gaba da maganar da ta ɗauko. "Nana, je ki kawo min abinci, kar Amma ta ci gaba da magana." Murmushi Amma da Nana suka yi mata jin wai kar Amma ta ci gaba da magana. Tana zaune Nana ta kawo mata abincin, har ta zauna za ta fara ci sai ta dubi Nana ta ce, "Ko za ki taya ni cin abincin ne Tubi?" Da sauri ta girgiza kai don ba ta son cika cikinta. Ɗazu ta saka ɗaya daga cikin kitchen chefs ɗin ta haɗa mata hot chicken Casablanca da guava juice. Mamakin ta ne ya ishi Ummita, sai dai ta ƙyale ta ta fara cin abincinta. Ko kafin ta kammala sai ta ga an shigo da wani babban plate an rufe da wani transparent concave cover, sai kamshi ke tashi. Ganin an dire abincin a gaban Nana sai kawai Ummita ta saka dariya, don dama ta san da walakin Nana ce ba ta cin abinci haka kawai dole da dalili dama. Amma dai bata tanka mata ba, tana kallon ta kamar mara gaskiya. Ta buɗe plate ɗin ta ɗau spoon ta fara cin abincinta, tana yi tana tsoro, sai daga baya ta saki jikinta ganin Amma ta ɗauke kanta daga kallonta. Suna cin abincin kowa da nashi suna ɗan taɓa hira, Amma na cifin kaɗan kaɗan har suka kammala suka ci gaba da hirarsu mai daɗi na family. Bayan kwana 10, sabuwar rayuwa a gun Ummita. She feel like an sauya ta ne daga Ummita da ta yi rayuwa a gidan Asim ba for the past 5 years. Yanzu take ji ita ma ta dawo kamar mutum, ba wacce ke ƙarƙashin takurawar rayuwa da tsanani ba. Ba ta fata ko maƙiyinta ya fuskanci kwatankwacin baƙin rayuwar da ta yi a gidan miji. Ita dai Ummita Suleiman ta yi bambancin hanya da maza daga kan Asim, ta rufe ƙofar wani ɗa namiji da zai tunkare ta da sunan so ko ƙauna. Dama ɗan adam dole ya fuskanci jarabta a rayuwarsa iri-iri, to ta ɗora auren Asim a matsayin nata jarrabawar rayuwar. Don haka ta makanta alkawari ita da namiji sai dai in ya zama dole ta gaida shi. Baya ga hakan kuwa zancen so, ƙauna, bare aure ba ta jin tana da lokacin yinsa. Kamar kullum tana zaune a kan sofa tana hira da Saima Aliyu. Ba komai take wa magiya ba illa ziyartar ta da Saima take zuwa yi. Kullum da sun yi fixing rana sai Saima ta kawo mata wata uzurin. To amma yau sun yi yarjejeniyar Asabar mai zuwa za ta kawo mata ziyarar, kuma sai dare za ta koma don mijinta will not be in town. Kar fa mu yi yar kullum da ke Saima. Dan saurarawa ta yi tana sauraron ta, sannan daga bisani ta dora da, "To na ji, sai kin zo kuma da safe fa." Nan ma ba da wasu mintunan ta yi sannan suka yi sallama da juna. Muryar Amma ne ya mata tuni da yau abbanta zai dawo, hakan na nufin tare za su yi wa abban girki kenan. Fitowa ta yi zuwa falon ƙasa inda ta tarar da Nana na share hawaye, sai da ta tambaye ta me ya same ta take faɗa mata ai yanka vegetable take yi ta yanke hannunta, yanzu jininta na ta wasting. Abin dariya ba Ummita, sai ta ce mata sorry, ta yi gaba ta je suka yi aikin su tare cikin nishaɗi ita da Amma, dan dama a 'yan kwanakin nan tare suke shiga kicin ɗin. Duk da ta rage mata damuwarta kuma ta yi nasarar yin hakan, dan sosai ta fara ƙoƙarin yaƙi da damuwarta akan Asif da mahaifiyarsa. Never ever in her life will she take herself to her own haunt place. Alƙawari ne wannan ta yi wa kanta, tana roƙon Allah ya yaye mata damuwarta ya Kawo mata ƙarshen wannan tambarin da yake yawo mata a zuciyarta. Misalin ƙarfe 7 na dare Amma ta zo ta kira Ummita da ta zo su yi having dinner. Already abban su ya dawo. Har Nana ta hallara kan dining. Tasowa ta yi suka fita tare zuwa dining ɗin, inda da zuwanta ta tarar da abban nata na zaune, sai kawai ta ƙarasa ta je ta rungume shi tana kuka. He knows the pains he is going through, sai ya rinka calming nata yana bata magana. Nana na ta kallon su, Amma na share mata hawayen ita ma. "It's okay, you are back to your family now. Kar ki ji fargaba komai." Zama zama ta yi kusa da shi tana gaida shi da yi mai ya hanya. Daga bisani suka fara cin abincin bayan Amma ta yi serving kowa. Nana ce mai dan bada dariya ita ma, dan dai yau abban ya so ne, if not in suna cin abinci bai cika son ana magana ba sai ya zama dole. Ko da suka kammala cin abincin lokacin prayer yayi, sai Abba ya tafi masallaci akan in ya dawo zai yi magana da Ummita. Su ma sallar suka tafi. Da ya dawo ya aika aka mai kiran Ummita, dan ya san he is affected emotionally and psychologically. Farawa yayi da ya mata brief bayani akan matsayi da matakin rayuwar aure, sannan ya kawo mata constitutional laws da ke guiding zaman aure, inda ya rinka nuna mata kurakuranta a rayuwar aure, wanda babban kuskuren shine shiru. Yin shiru da ta yi ba ta furta kowa, ciki har da mahaifiyarta, wanda shirin ne ya yi leading ma abubuwan nan duk da suka faru. Ya ƙarasa bayanin nasa ne da nasiha mai sanyaya jiki. A ƙarshe ya mata albishir da cewa da zarar ta gama idda zai fitar da ita zuwa duk ƙasar Larabawan da take son tafiya don ta samu kwanciyar hankali ta dawo normal self ɗinta. Murna sosai ta yi da wannan albishir, don dama ko bai yi mata ba ita tana da niyyar sanar da shi, don he is traumatized, tana buƙatar quiet environment to calm herself kuma ta fara saka hope a al'amuran rayuwa. Sai da suka yi hira sosai sannan ya rabu da ita ta koma sashin Amma, inda ta labarta mata duk yadda suka yi da abban nata. Ita ma ta ji daɗi, sai dai murnar nata takaitacce ne, don ta so su fara rayuwa tare da ɗiyar tata, ta bata kulawar da ta jima tana muradin bata amma bata samu damar bata shi ba. But wannan ɗin ma is a nice idea, a can ɗin ta san ɗiyar nata za ta samu sukunin zuci. Hakanan rayuwar Ummita ya kasance a gidan iyayenta, sam babu hantara, babu fargaba, babu tsoron kowa ko komai. Duk wani fear da anxiety ɗinta ta kawar da su, ta saki jiki da ranta don ta san tana rightful place ne da ko motsi ta yi a tambaye ta me ke damunta. A kwana a tashi ga mai yawan rai har Ummita ta gama iddarta. Abbanta ya yi presenting mata visa ɗinta bayan ya cike mata account da kuɗaɗe, sai ta karɓa tana murna. Kusan tana iya cewa tun dawowarta gidan bata taɓa leƙa waje ba. Iyakar ta farfajiyar gidan, sai gobe da take saka ran fita, ba iya gidan ba ma har ƙasar gaba ɗaya. Tana kwance tana chatting da Fadila, tana sanar da ita ƙasar da za ta tafi, wato Saudiya. Ita kuma ta mata murna da fatan alheri. Daga bisani ta kwanta bacci dan Amma ta gama arranging mata komai nata. The next morning ta tafi ɗakin Amma dan gaida ta, sai ta tarar tana haɗa kayanta. Abin sai ya bata mamaki, me hakan ke nufi? Amma da ta san ma'anar kallon mamakin da Ummita ke mata, sai ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ta za mu tafi ne ke da Nana." Wani runguma ta kai wa mahaifiyar nata na jin daɗin wannan al'amari, don ta yi tunanin ita ɗaya za ta tafi, ashe surprising nata abban nata yayi. Tare suka yi breakfast as family, ta rinka yi wa abban nata godiyar barin Amma da ya su tafi tare, idan ba kasafai yake yarda tana nesa da shi ba sai ya kama dole. Yi mata nuni yayi da ai yanzu ita Ummitan ta fi buƙatar kulawar Amma sama da shi, shi yasa ya bar su su tafi tare. Abin ya mata daɗi ba kaɗan ba, ta yi ta murna kamar ba ta taɓa zaman kunci ba. Duk da a baya kafin zuwan wannan rana takan zauna ta yi tunanin rayuwa tana baya, wato rayuwar aure. In ta gwada ta auna a mizani sai ta ga auren nan kamar hutun kai ne a lifetime prison, da fitarsa wani babban karatu ne mai zaman kansa. Da misalin ƙarfe 10 na safe jirgin su ya tashi daga nan Najeriya zuwa ƙasar Saudiya tare da addu'ar Justice Suleiman gare su akan safe landing. Kusan sati 2 kenan da fitar da mahaifin Saudat da aka yi don bashi kulawa ta musamman. A waɗannan kwanakin abubuwa ne daban-daban na rashin fahimta ya gifta tsakanin Ammar da Saudat, wanda har sai da iyayensa suka gano hakan suka zaunar da su don samo mafita. Shi dai Ammar ya tabbatar wa mahaifiyarsa niyyarsa akan Ummita da kuma dalilinsa, sannan ya ɗora da bayyana.
Mata abin da ya faru da Ummita, har yake playing mata audio record da Amjad yayi ya kawo mai na last judgment da aka bayar a kotu. Ita dai Sauda ba ta kansa take ba yanzu, burinta bai wuce mahaifinta ya farfado cikin ƙoshin lafiya, ya dawo gida, a gano waɗannan mutanen da suka mai wannan abun, sannan ta sami lokacin Ammar. Duk yadda Ammar ya ɗau abin ya wuce tunaninsa, don ba ƙaramin share shi Sauda take yi ba, duk da irin kulawar da yake bata a matsayinsa na mijinta mai santa da kiyaye duk wasu abubuwan da za su bata mata rai. Sai dai ko kaɗan baya gabanta. Ba wai bata fahimce shi bane, a'a, kawai bata son jin wasu unpleasant stories ne daga baya, shi yasa take mai haka. A haka yake kula da ita, yake kuma damuwa da to and fro communication akan sanin outcomes na treatment din Ambassador Harris. Abin na taɓa ta ganin wahalar da yake mata, sai dai tana ganin kamar ita yake kwara, dan nan gaba kaɗan yana iya bujuro mata da wani zancen da ba za ta so ji ba. A fannin iyayen Saudat kam, alhamdulillah, ana samun improvement, ba laifi, sai dai is somehow slow saboda yanayin jiki. Haka zalika an zafafa bincike, ana kan gano waɗanda suka yi assigning mutanen da aka kama akan su je su yi causing accident ɗin nan, kuma gab ake da gano asalin wanda ya saka aikin. Durƙushe yake gaban mahaifiyar nasa yana ta kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ita dai wannan ɗabi'ar ta ishe ta. Already an samu tarzoma a baya akan alakarsa da Ummita, to yanzu kuma da ake zaune ƙalau, me yake so ya kuma tado musu? Abin ya ishe ta. Abdulhakam, ka kama kanka, kama girmanka. A kanka aka fara soyayya ne ko a kanka zai zamo ƙarshe? Me yasa kake butulcewa hukuncin Ubangiji ne haka? Yau watanni nawa da faruwar wannan abin, amma ko mahaifin yarinyar nan ya saka wa zuciyarsa sassauci, bare kai da masoyi ne a gare ta, baka haife ta ba. Matarka har ta gaji da kawo min ƙararka, yaranka ma ka maida su kamar abin tsoronka, har fargabar zuwa kusa da kai suke tsabar kyaliyar da kake musu. To ni kam wannan abin ya ishe ni, don haka ka saurara da kyau ka ji ni. In dai ina raye ba zan lamunci wata alaka ta aure tsakaninka da Ummita ba. In za ka zauna, ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka san me ke maka yawo a kai tun wuri gwara ka sani. Aure tsakaninka da Ummita ban yarje ba, saboda haka ka je ka tanadi hawayenka ma. Wani lokacin in abin farin ciki ya same ka, ka yi hawayen, amma hawayen bacin rai, again I forbid you from letting them roll down your cheeks. Share hawayen yayi, ya dube ta kamar zai yi magana, amma lura da yanayinta da yayi ya sa ya shiru, ya fasa yin magana. Suna zaune aka kawo mai abinci, ta saka shi ya ci dole, dan sigar da yake cin abincin a yanzu bai mata ba, sam baya da nutsuwa a tare da shi. Sai da ta mai nasihar ba komai dan adam yake nema a duniya ya samu ba, don haka ya dinka sararawa zuciyarsa akan al'amuran rayuwar nan. Daga sashenta ya nufi sashen Hajiya Karama, ya mata sai da safe. Ita dai kallonsa take, yana ba ta tausayi ba kaɗan ba, sai dai ba ta da ikon yin katsalandan a rayuwarsa, sai dai ta bisa da addu'ar ganin haske a rayuwarsa. Ko da Abdulhakam ya dawo gida ya samu har matarsa ta kwanta, sai ya ji tana ta bashi tausayi, don sai bayan nasihar da Hajiya Safinatu ta mai ne ya zauna ya ma kansa faɗan daina yawan nuna zalamar soyayya ga Ummita a gaban matarsa. Abin is just like cin fuska ne da cin zarafi. Wanka kawai yayi ya kwanta, bayan ya kashe wayarsa ya rungume ta, ya lumshe idonsa. Tun yana tunane-tunanen Ummita har dai baccin ya ɗauke shi a hankali. To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wani littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne,